أخر من شاء بعدله، القائل وقوله الحق: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. روح الفداء لمن أخلاقه شهدت بأنه خير مبعوث من البشر، أمت فضائله كل البلاد كما أما البرية ضوء الشمس والقمر. ذاك الشفيع مقامه المحمود ولواؤه بيد الأولى موقود، فإذا توافر للحساب وفود قالوا تقدم للأنام زعيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه البر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ne ga watan Jumada al'akhira, wanda ya daidai da 1444 a hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 shekara 2022 a da uku, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Manzilatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato matsayin annabi da falalarsa da haƙoƙin da yake da shi akan al'umma. Wannan shine kuma majalisi na 10 ga wanda suke bibiye da mu. A wanda suke da littafi a hannunsu, idan suka duba shafi na 22 daidai, haka ne, za su ga Alƙur'anul Karim, Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani kamar yadda suka faɗa sun ce yana da masadiru sun kai guda 5. Malaman lugar Larabci sun ce fi'ili sulasi al-mujarrad kana iya ganin damadinsa da mudari'insa ɗaya, amma masdar sai bambanta maka cewa ba ma'anarsa ɗaya ba. Kaman gala ya gulu yana iya ɗaukan in ma dai wuce gona da iri ko kuma hawa farashin kaya. Kowanne fi'ilin gala ne, mudari'insa kuma ya gulu ne. Sannan ismul fa'il ɗin kowanne algali ne. Haka mutumin da yake wuce gona da iri ana ce masa alkali. An fahimta ai? Ba ana sa sunan yara ba, ana ce mutum sai ka an ce a sunansa gali. To ko dai ya zamanto abin da yake yana da tsada, ko ya zamanto mai wuce gona da iri. So amma masdar ɗin shi zai bambanta maka wanne ake nufi daga ciki. Idan daga gala ya galu guluwan ne, to shine tajawuzul had. Idan kuma daga gala ya galu gala'an ne, shine hauhawa farashin kaya. Ina fata ana tare da ni. To wannan shine ka'idar masdar na fi'ili sulasi, shi zai bambanta maka tsakanin wannan fi'ili da kuma wannan wato fi'ili. Wannan shine. So irin waɗannan misalan suna nan da yawa. To haka ƙur'ani masdarinsa yake. Akwai ƙara'a ya ƙara'u ƙur'an, sannan akwai ƙara'a ya ƙara'u ƙiran, sannan akwai ƙara'a ya ƙara'u ƙara'in, sannan akwai ƙara'a ya ƙara'u ƙar'un, kuma kowanne ma'anarsa daban. Amma an ka kalli fi'ili madin da mudari'insa ƙara'a ya ƙara'u ne, amma masadir ɗin ya bambanta. To tunda masadir ɗin suka bambanta, to kowanne kuma ma'anarsa daban. Ina fata an fahimta. Da haka malamai sun ce duk inda kalmar ƙur'ani ta zo cikin ƙur'ani, tana baka ma'anar da ka sani ta ƙur'ani sai gurare guda 4 a cikin Alƙur'ani. Akwai a suratul Isra'i, inda Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Ko a asa an yaba asaka rabbuka maqaman mai mahmuda. To ba nan ba, wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. To nan wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda, abinda yake nufi shine sallar asuba, ba qur'ani ba. Ina fata an fahimta.
Sannan sai kuma a suratul qiyama cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. To wayannan su ne gurare guda huɗu, amma an ba nan ba, duk inda kaga kalman Qur'ani a Qur'ani, to tana ɗabbaƙuwa ne akan Qur'anin da ka sani. Ina fata an fahimta. To shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashiyati llahi. Da mun saukar da wannan Qur'anin akan dutse, da kaga dutsen yana wargajewa ya dare saboda ganin girman Allah. Shi yasa ya ce wa tilkal amsalu nadribu halin nasi amma wa ma ya'qiluha. Wannan misalai ne muke bugawa ga mutane, wannan la'allahum yatafakkarun, wancan wa ma ya'qiluha. To dan haka za mu ga cewa Alqur'ani, kamar yadda za ku ga malam yayi magana, ita ce babbar mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa za mu ga a cikin suratul An'am Allah ya ce qul ayyu shay'in akbaru shahada, sai ya ce qulillah shahidun baini wa bainakum. Allah yana shida ni da ya aiko da kuka ci ƙarya nake. Sai ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'ani li unzirakum bihi wa man balaga. An mun wahayin wannan qur'anin dan in muku wa'azi da shi da wanda alqur'anin zai ishi masa nan gaba. To shi yasa za mu ga cewa a suratul Nisa'i da ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa ataina, mun ba Annabi Dawud da Zabura. Sai ya ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka. Akwai manzannin da mun baka labari ka san su, akwai manzannin da kwata-kwata ban baka labari ba baka san su ba. Kuma annabawa ne sun rayu a doron ƙasa da Allah bai ga dama annabi bai san su ba, kuma Allah bai sani ba. Sai ce wa kallama Allah Musa, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Sai ce rusulan mubashirina wa mundirina. Allah yana turo manzanni ne don su wa mutane gargaɗi da bishara, bishara ga wanda ya bi Allah zaman lafiya tun daga duniya har lahira. Ɗazu nake karanta wani abu ya bani mamaki ƙwarar gaske gaske, misalan da Allah ke bugawa tsakanin ƙuda wannan da ka sani. A suratul Hajj ba ya ce ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la ba, ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi ko lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Idan kuka kalli shakalin ƙuda, ka dawo ka kalli ƙudan zuma da Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishu. Me bambanci ta fuskar shakalin halitta tsakanin ƙuda da kasani da ƙudan zuma? Me bambanci? Kuma me yasa shi ma Bahaushe wannan kawai ya ce masa ƙuda, wannan ya ce masa ƙudan zuma? Ashe sun haɗa kamanceceniya ta fuskar mai halitta ko wajen shakali. To amma menene dalilin da ya sa wannan yake fitar da abu mai kyau ya amfanar da mutane, me yasa wancan cutar da mutane yake? Saboda wannan Allah ya ce wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari. Da haka wannan tunda tana karɓan sako daga gurin Allah ta hanyar tana rayuwa ne bisa ga yadda Allah ya mata wahayi cewa ta je ta ciwo abubuwa masu kyau, sannan ta zo ta fitar da su, fihi shifa'un linnasi, sai zamanto akwai amfani. Wannan kuma kuda da ka sani normal, saboda shi ɗabi'arsa duk inda zai sauka bai sauka akan abu mai yawa mai kyau, sai zamanto akwai matsala. Sai suka ce to daga nan zaka gane bambanci tsakanin ɗan adam ɗin da yake da ta'alluki da abin da Allah ke aiko annabawa da shi da wanda ba su da alaƙa. Da haka wannan ƙadira ne, datti ne, najasa shi ne, da wuya ya amfanar da kai shi ya amfanar da mutane, kamar yadda ƙuda da ka sani normal haka yake, saboda bai sauka sai a cikin wa datti da najasa. Amma shi ƙudan zuma saboda yana karɓan Sako daga gurin Allah ta hanyar ga yadda zai rasu, ya zamanto abin da yake fitarwa mai amfani ne. Ina fata an fahimta. To shi yasa sai Allah ya ce rusulan mubashshirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Saboda kada wani aje lahira ya ce yana da hujja bayan Allah ya aiko manzanni. Sai ya ce wa kana Allahu azizan hakima. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmi. Allah yana shaidar abin da ya saukar maka na wahayi, kuma Allah ne ya saukar da wannan Qur'anin, kuma da ilimin sa ya saukar da shi. Sannan wal mala'ikatu yashhadu wa kafa billahi shahida. Mala'iku suna shaida. Shi yasa da ya je can ƙarshe sai ya kira mutane ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum. Ya ku mutanen duniya, to lalle wannan dan saƙon ya zo muku da gaskiya kuma daga gurin Allah. Sai Allah ya ce fa aminu khairan lakum. To ku yi imani da wannan dan saƙon, wallahi shi yafi muku zama alheri. To dan haka shine malam yake cewa hiyal mu'jizatu al-khalidatu, ita ce mu'jiza wacce take dawwamammiya. Mun ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Musa mu'jiza ta sanda, yanzu da ba Annabi Musa ina mu'jizar take? Ko shine Busiri ke cewa damat ladaina, mu'jizar Qur'ani ta dawwama gare ni, fa faqat kullu mu'jizatin, ta wuce kowace mu'jiza minan nabiyina, ta annabawan da suka gabata. Iz ja'at, lokacin da mu'jizar tasa ta zo, ai walam tadumi, bata dawwama ba. Lokacin da ba annaban ai ba mu'jiza ko? Ina fata an fahimta. To shine ya ce allati hafizaha Allah ta'ala, wacce Allah madaukakin sarki ya tsare ta, kama qala subhanahu, kamar yadda Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, mu ne muka saukar da addikir, wa inna lahu lahafizuna, kuma mu ne za mu tsare shi. Na sha faɗa a munasabobi da yawa, na ce na daga ciki duk da akwai malaman tafsiri da yawa sun faɗa, kuma har za ka ji wani yana ahli sunna yana cewa wai an ce za a tsara ƙur'ani, amma ina aka ce za a tsara hadisi? Wannan maganan galat ne, kuskure ne, ko a bakin waƙa jita. An fahimta ya? A larabci ya halatta yin magana da abu ɗaya ana nufin biyu. An gane? Da haka inna nahnu nazzalna dhikr, ai Allah yana da daman yi amfani da ya ce inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu, sai aka kauce amfani da lafazin me, sai aka amfani da lafazin azzikiru. To ka je ka bincika a babun alwujuh wan nazair, kalman zikiri a Qur'ani farko tukunna ma'ana nawa take ɗauka? Tana ɗaukar ma'ana ya kai guda 22 kalmar zikiri. To baka zuwa ka taƙaita ta ka ce ma'ana guda ake nufi, sai in ka duba ƙarina. Mu ɗauki maganan Annabi Adamu da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara, lokacin da ya fara magana da shi da matarsa yake magana cewa qulna ya Adamu uskun anta sunawa wa zawjukal janna, sai ya ce fakula sunawa minha haythu shi'tuma, su biyu ragadan wala taqraba alifu tasna su biyu hadhihi ash-shajarata fatakuna sunawa fa azallahuma ash-shaytan fa akhrajahuma mimma kana fihi, kaga kana fihi. Wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un. Allah sai ya ce fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin, sai ya ce fataba alaihi, bai ce fataba alaihi ma. Shin wannan fataba alaihi din, ad-damiru ya'udu ila Annabi Adamu shi kaɗai ko ya'udu ilaihi ma? Ya'udu ilaihi ma ko? Amma da aka tashi ba amfani da damirin na mutum bai ba a ce fatalaqa Adamu min rabbihi ko Adamu da Hawwa a kamo damirin tasniya ba, ba a ce fataba alaihi ma ba, sai aka ce fataba alaihi, dan ya nuna maka ya halatta amfani da damirin ɗaya wakilci biyu. An fahimta yi? To muƙaddara ma da za a kauce mu wannan Lafazin a amfani da lafazin inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizun bai nuna cewa ɗayan ake nufi a daidai lokacin da za mu fahimci cewa ba abu Allah ɗaya ya saukar ba. Domin kullum muna faɗa muna cewa akwai alwahayil maqru, akwai alwahayil matlu. Alwahayil matlu, wahayin da tilawarsa ake, shine yanzu in an tashi liman an ce ya sallah, zai karanta Fatiha, zai karanta sura, ko abinda zai karanta na Qur'ani a bayyane, wannan ba shi ba ne alwahayil matlu. To mu ɗauki sallah gaba ɗayanta, dukkan abin da ke cikin sallah ya ƙunshi alwahayil matlu ne ko akwai alwahayil maqru a cikinta? Akwai alwahayil maqru. Ta yaya za mu gane haka? A cikin sallah ba akwai subhana rabbil a'la wa bihamdi ba, akwai subhana rabbil azim ba, akwai sami Allahu liman hamdahu ba, akwai kuma me da subhana rabbil a'la wa bihamdihi, da subhana rabbil azim wa bihamdihi, da sami Allahu liman hamdahu, da rabbana wa lakal hamd, suna cikin Qur'ani ko suna cikin sunnar Manzon Allah ne? Suna cikin sunnar Manzon Allah ne ko? To wannan kaga alwahayil maqru ne. Shi kuma Qur'anin da ake karanta shine alwahayil mai matlu. Yanzu idan mutum ya ce bai yadda da wa'annan ba a cikin sallah, kaga akwai at-tashahhud a ciki, shine bawo shi ke cewa tahiyya, ko akwai yi wa annabi salati kafin a sallame, da irin wa'annan. To wa'annan su ne alwahayil maqru. To da alwahayil maqru da alwahayil matlu dukkan su wahayi ne daga gurin Allah. Shi yasa waccan ayar da muka kawo, Allah da ya tayi sai ya ce wa annabi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada kai gaggawan kama Qur'ani lokacin da ake karanta shi. Inna alaina jam'ahu, aikin mu ne za mu tara maka shi, za mu karanta maka shi. Fa idza qara'anahu, in mun karanta maka ka bi karatu, thumma inna alaina, sannan za mu zo mu yi maka bayanin abin da Qur'anin ya kunsa kuma. Da haka da Qur'anin da bayanin Qur'anin dukkan su wahayi ne daga wa? Daga wajen Allah. Kwanan nan nake cewa ayar da Allah ya faɗa ya ce yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Yan Kala Kato, yan tatsi ne. Allah sai ya ce innan muru'un halaka, ba shi ba ne kalala. Idan mutum ya mutu laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, walahu ukhtun, yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma taraka, yana tana da rabin abin da yayi, falaha nisfu ma taraka. To nan gurin da ya ce walahu ukhtun, da ya ce yana da ƴar uwa, Qur'ani ya faɗa maka ƴar uwar da suka fito uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Shi da ya ce kawai in mur'un halaka laysa lahu me walahu me, to wace ƴar uwa ke nufi? Labudda nan dole sunnar Manzon Allah ce aiki da ce ga ɗan uwan da ake nufi. In mur'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu me wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat tasnatayn falahum as-sulusani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falizzakari mislu haddil. Kenan kaga akwai inda in an raba gado tsakanin mace da namiji, lizzakari mislu haddil unsa ne, ba ko ina ba ne ake cewa wannan shine. To kaga dole nan sunnar Manzon Allah ce aiki, wace ƴar uwa ake ne. Saboda haka yana daga cikin bata babba mutum ya ce zai fahimci Ƙur'ani a karan kankin kansa ba tare da jinginuwa ga sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba tare da jinginuwa ga mutanen farko ba wanda annabi ya fara karantar da su. Su wannan shi da haka wannan lafazin cewa inna nahnu nazzalna dhikra, mu ne muka saukar da azzikir. To kalmar zikir kalma ce mushtamila wanda tana ɗaukan Qur'ani da bayanin da annabi akan Qur'ani. Wa inna lahu lahafizuna. Saboda yanzu idan an ce za a tsare maka gundaran bakin Fatiha, amma ma'anar da Fatiha ta kunsa an jirkita shi, ko ka karanta kana dai gane wannan ita ce Fatiha, amma baka gane ma'anar mai Fatiha take nufi. Da Allah akwai amfanin a tsara bakin amma ma'anan an jirkita shi ka karanta baka gane ba? An ce maka waqimus salata wa atuz zakata, gashi dai ka gane cewa eh abin da ake nufi shine a tsaidawa, Amma ka zo ka kasa gane cewa za a yi sallah saboda an jirkita yadda za a yi sallah. Akwai amfanin a tsare lafazin waqimus salata, amma kuma ma'anan yadda za a yi sallan an jirkita shi baka gane ba. Kuna ganin zai to ba yadda za a yi Allah ya tsare lafazin Qur'ani sannan ya ɗauki annabin shi ya shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina, ya yi bayanin Qur'ani ta fuskar aiki, ya yi bayani ta fuskar kaza, ta fuskar kaza, sannan a ce kuma ma'anar Qur'anin a jirkita shi. To ai wahalar da annabi ya zamanto bakin aka tsare bayanin da annabi ma Qur'anin shekara 23 an jirkita ma'anar ba a tsare shi ba. Wallahi in an yi haka akwai matsala. An gane? Mun je Jabal Sau, kogon da kake karanta a Qur'ani ana cewa illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idza akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain. Dutse ne a tsaye a haka fa, wanda annabi ya hawa da shi da sai na Abakar, kafin ka je ka dawo tafiya ce ta awa 6 ba. Eh, to in ka ce kayan da an faɗi ce idhu ma fil gar, wani kogo ne, ya kogon yake baka sani. Shi yasa wasu guraren da ka ji Allah yana cewa qul siru fil ardi, akwai abin da kai kanka kana karanta na Qur'ani, amma wallahi ba za ka fahimce shi da kyau ba sai ran da ka je kan abin tukunna, sannan za ka gane. Saboda haka yan tafiye-tafiyen da muka yi kwanan nan, akwai wasu gurare da muke karanta a Qur'ani. Wani lokaci mun taka wasu guraren da kafan mu, mun je mun ga yadda guraren yake. Mun je Jabalun Nur da Jabalus Sau, wancan kogon da annabi ya shiga sanda zai hijira, da kogon da ya zauna wahayi ya fara sauka. Tafiya ce ta tashin hankali, amma kana na Khadija take hawa gurin ta kai wa annabi abinci ta sauka. Badar kuma da muka ji, ina ganin har muka je muka damu kaɗai ne baƙaƙen fata da muka gani a gurin. Galibin mutanenmu da ke zuwa Saudiya sai dai su je Uhudu, shikenan daga nan kuwa yau kwana. Saboda tafiya ce daga cikin garin Madina zuwa can ta kai kilomita 200. Kuma a lokacin haka annabi fa yi ta da sahabbai a ƙasa, abun hawa ma isasshe babu, sai dai wannan ya hau ya sauka, wannan ya ba wannan. Qad nasarakum Allahu bi Badrin inda Allah ya faɗa, in ka dai zaka ga Badar fadama ce har yanzu tana nan. Idan antum bil udwati dunya hum bil udwati al quswa war rakab asfala minkum. Zaka ga gurin duk mun daddako wa mutane. Za mu saka insha Allah mutane wanda suke bibiyar shafunan mu za su gani. Mun je inda aka yi yaƙin Ahzab, wanda rundunar kafiran duniya ta taru akan annabi, mun ɗauko. So wasu gurare insha Allah sai nan gaba in mun samu hali, domin ita Tabuka da kake jin ana faɗa, tafiya ce daga Madina zuwa Tabuka ta kai kilomita 800. Haka sahabbai suka yi ta a ƙafa ba. In ka lissafa kilomita 800 takwas zai baka 1600 ba. Haka sahabbai da annabi suka yi tafiyar a ƙafa ba. Kai kana nan ka ɗan ba da gudunmawa, ɗan yi wani abu na addini, ganin kake kai wata tsiya. Lokacin da aka yi wannan fa annabi yana da shekara 60 a duniya ba, amma ya yi tafiya ta kilomita 1600 a ƙasa ya dawo saboda addini. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce Allah subhanahu wata'ala ya tsara Qur'ani lafazinsa, amma annabi ya sha wannan wahala shekara 23, amma a ce bayanin dai akan Qur'ani Allah bai tsare bayanin ba, bai yiwu abadan, mustahili ne. Saboda haka suna kafa hujja da wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Aka sai muka ce waccan aya da tace mun saukar maka da azzikr ita ce sunna, dan dole ka yadda abu bi Allah ya saukarwa da annabi. Da ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ma din siga ce ta umumi. Da Allah ya ce ma ya faɗa maka a gurin me ya saukarwa da annabi, sai ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka mai azima. Ina fata an fahimta. To da haka Allah ya tsara Qur'ani, sannan bayanin da annabi akan Qur'ani cikin shekara 23 shi ma Allah ya tsara bayanin. Shi yasa muke ta faɗa muke cewa a ƙa'idar malamai a da, idan an ce alhafizu fulano, ba suna maganar mahaddacin Qur'ani ba ne.
Mahaddacin sunnar annabi suke magana. Shi yasa irin sa Imam Bukhari sai da ya tafiya a ƙasa da jaki da raƙumi da doki sama da kilomita 20,000 dan ya ba sunnar annabi kariya. Kariya ko damar aure bai samu ba, amma wai kana ganin wai kai ne mutumin kirki, shi mutumin banza ne. Wai shi ya cuci annabi, kai kake wa annabi gata. Saboda tsabar inqilabul mawazin, tafiya sama da kilomita 20,000 a ƙasa. Mai wannan maganar in ka tara tafiyar da ya a ƙasa kab a addini, wallahi bai taɓa tafiyar kilomita 100 ba a ƙasa. Daga Makka zuwa Madina tafiya ce kilomita 420, da mota da AC da komai, amma mutane suna ta faɗa mota ta ƙi sauri. Garuruwa ko? To yanzu daga Makka zuwa Madina kamar nan da Maiduguri, daga nan zuwa Maiduguri kilomita nawa ne? Daga nan kamar a ce maka Sokoto, daga Makka zuwa Madina ba. Haka sahabbai suka yi tafiyar daga Makka zuwa Madina a ƙasa, ana neman yadda za a tsira, yadda za a tsira da addini. Wato sai ana faɗar garuruwa a nan, sannan mutane za su gane. To tafiyar da nake faɗa an yi daga Madina zuwa Tabuka kaman a ce maka daga nan zuwa Lagos ba, kuma a je a dawo a ƙasa ba. Haka sahabbai suka yi ta ba. Ga Sahara, tun da kaji Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'atil usra. Abinda kaji Allah da kanshi ya ce akwai wahala, wallahi ka san akwai wahala. To a wannan yanayin fa annabi ya fita da shi da sahabbai ba. Kawai a samu wasu mutane kawai su zauna ba su tsina na addini uwar komai ba. Daga shi da babansa da iyayensa da danginsa da kowa nasu, wani ya yi tafiya sama da kilomita 1000 a ƙasa ya je ya dawo don ya ba addinin Allah kariya. Wai kai da baka taɓa yin ko ɗari ba, wai kai ne mutumin kirki, wancan shine mutumin banza. Yasa duk kuma abin mamaki fa sai na Mu'awiya fa yana cikin wanda aka yi wannan tafiyar da shi fa zuwa da dawa. Amma ba ɗan shi da zai taɓa faɗa maka cewa sai na Mu'awiya yana cikin jeshil usra, ba zai faɗa maka ba. In an yi magana sai ce ai su in abu ya ci karo da Qur'ani ba sa yadda da shi, makaryatan banza kawai. Allah ya sa mu dace. To dan haka Allah ya tsare Qur'ani ya kuma tsare bayanin Qur'ani. Wal Qur'anul Karim, shi Qur'ani mu'jizun, mu'jiza ne, an fahimta yi. A balagatuhu ya kamata ya zamanto, wa fasahatu, balagarsa da fasaharsa, sannan wa bayanu, sannan wa balagatuhu da balagarsa. Ko mu'jizun bi lugatihi da lugarsa, wa fasahatihi wa bayanihi wa balagatihi da balagarsa da fasaharsa, wa ahkamihi wa tashri'atihi da hukunce-hukuncensa da kuma mai tashri'atu nasu. Yanzu cikin suratul Ahzab Allah da ya tashi ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni. Menene hikimar da yasa da Allah ya tashi magana sai ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni? Allah bai sanya wani mutum zuciya wa fi jawfihi, a cikin cikinsa. Me yasa bai ce ma ja'ala Allahu li basharin ba ko ma ja'ala Allahu li insani? Sai aka ce li rajulin. Me dalili? Me dalili? Me yasa aka kauce amfani li basharin ko li insani sai aka amfani li rajulin? Wannan yana cikin balaga Qur'ani da fasaharsa. Saboda an yi amfani da kalman aljawfu ko ciki. Yanzu idan mace na da ciki, ai wata matan ana iya samun ɗa biyu ko uku a cikin ta ko? Yanzu in ka haɗa da nata zuciyar da take ɗauke da shi ga kuma cikinta, da ɗan da take ɗauke da shi ɗa ɗaya ko biyu ko uku, idan ka haɗa yanzu tana ɗauke da zukata guda nawa? Eh? Kaga in ka haɗa in ɗa biyu ne da nata nawa? Uku. To inda an ce ma ja'ala Allahu li basharin ko li rajulin ko kuma li insani, to ana iya samun iskali. Amma kaucewa a ce li insanin ko li me li basharin, in an ce li insanin kaga mace da namiji na iya shiga. In an ce li basharin mace da namiji nawa.
Amma cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, wannan cewa li rajulin, wannan ya nuna cewa banda mace. Mace in tana ɗauke da ciki, ana iya samun a cikin cikinta akwai zuciyarta, akwai kuma zuciyar wani halitta wanda take ɗauke da shi sanda take da ciki. Ina fata an fahimta. To wannan duka yana daga ciki. Sannan da kuma tashri'atihi, shar'antawarsa. Yanzu masu zuwa aikin hajji ko umara, idan mutum ya zo zai yi ɗawafi, ga Ka'aba a nan, ina ake saka Ka'aba idan za a fara ɗawafi, dama ko hagu? Hagu. To me yasa mafi yawancin ibadu idan za a yi ake fara su da dama? Amma me yasa idan an zo ɗawafi, maimakon a saka ɗakin Allah ta fuskan dama, sai aka ajiye ɗakin ta fuskar wa? Mai dalili? Eh? A'a, wannan ai ina ganin sai da suka yi zagaye wajen guda huɗu ko zuwa biyar, lokacin da suka ji Annabi da cewa suna faɗa cewa ai masassalan Madina ta cinye su, daga nan sai ce to kowa ya fito da hannun shi don su gane cewa ai ba wani abu da ya faru. Amma ba shi ba ne dalili. Me dalili? Yawwa, saboda me? Alƙalbu shine mahallin nazarun rabb, shine mahallin da Allah subhanahu wata'ala yake kallo. To ko a gurin ɗawafin sai aka so ka fara ƙaddamar da inda yake da alaƙa zuciyarka da ɗakin wa, da ɗakin Allah a nan gurin, sama da hannun hagu gefen dama, ba nan ba ne inda zuciya take. Shi yasa aka zaɓi cewa in an zo a fara a sa ɗakin Allah ta fuskar hagu, saboda zuciya tana hagu ne. Da haka a lokacin an fi so ya zamanto tana da Allah da alaƙa da ɗakin Allah mubasharatan sama da ɓangaren dama. Ina fata an fahimta. To wa bima hawahu min akhbarin, da abin da Alqur'ani ya tattaro na labari, an fahimta yi, wa qisasin, da kuma qissoshi, wa mughayyabatin, da kuma wasu gaibubbuka, wa ulu. Duk yadda dan adam ɗin nan da kuke ganin Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, to kuma haka Allah ya ga dama. Tsuntsaye da kake gani, sai Allah ya sanya wani abin dan adam dole sai dai ya koye shi ta hanyar wata dabba ma. Yanzu dan adam na farko da ya fara kashe wani, ai kaga da ya kashe shi ya rasa yadda zai yi rufe shi. Sai da fa ba asallahu guraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari. Allah ya turo tsuntsaye su koya mai yadda zai rufe dan uwansa. Amma dan adam din tare da karamci da komai bai san yadda zai ba. Dan Allah ya nuna wa mutane fa shi Allah fa shine dai Allah fa. Bayi kuma suna nan a matsayin su nawa? Na bayi. Sannan sai wasu dabbobin abin da yake nasu jibilli ne, haka ya halicce su da shi. Kai kuma sai ka yi mai muktasab ne, sai ka koya. Bari ba ku misali. Idan matarka ba tana, ana so a gane tana da ciki ko ba ta da ciki, idan an zo ba likitoci na cewa a kawo fitsarin ba su yi gwaji. Kaga kai sai an kawo mai, sai ka shiga lab, sai ka sa wasu kayan aiki, sannan a gano. Amma dabbobi da Allah ya tashi ba haka yi musu ba. Za ka ga wani lokaci akuya ta yi fitsari ko tunkiya, rago ya zo ya shinshina. Daga lokacin da ya shinshina yana daga kai, Allah zai tura mai saƙon tana ɗauke da ciki ko ba ta ɗauke da ciki. Kai sai ka shiga lab ka ɓata lokaci. Haka su kuma ɗabi'ar su galibi in wa'annan na da ciki ba sa barbara. Saboda haka da ta yi fitsari da ya shinshina ya ɗaga kai zai gane cewa tana da ciki ko ba ta da ciki. Haka in ya gane tana da ciki bai buƙata sai ya gaba shi kenan. Ko kuwa? Saboda haka wannan shine fa huwa kitabu hidayatan, alqur'ani littafin shari'a ne, wata shiri, sannan littafi ne na shar'antawa, wa mawa'is littafi ne na wa'azi, wa ibar littafi ne na ababan da ya kamata a lura, wa ahkam sannan littafi ne na hukuncin hukunci. Kama tadammana alqur'anul karim, kamar yadda alqur'ani mai girma ya ƙunshi jawaniba ukhra, wasu bangarori na daban, min al-ijazi wa huwa al-ijazul ilmi, na al-ijaz da ake ce masa ijazul ilmi, irin wannan wanda muke bayani yanzu, fi sabqil qur'ani ila kathirin min al-umur, Wajen tsere wadda alqur'ani da yawa daga cikin al'amura allati lam yaktashifha al-ulama al-maddiyuna, wanda malamai da suke cewa ba sa yadda da abu sai sun gani, to abun bai fito musu fili ba illa fi hazihi al-azminati al-mutaakhira, sai a wannan zamanin na ƙarshe. Mislu takwin al-insani fi batni ummi, kaman yadda Allah ke kasantar da ɗan adam a cikin cikin mamarsa. Nawa ne waɗanda ba musulmi ba suka ɗauki ƙur'ani mai fassara da turanci suka musulunta saboda wannan? Wanda sun ci wallahi wanda ya zo da littafin nan in ba Allah ba ne ya sanar da shi, ba zai yi ba a ce magana sama da shekara 1400, kai kuma ka zo kana ta karatu sai ka yi firfira sannan ka iya gano abin da ya faɗa shekara 1000 da wani abu. Nabiyun ne bi ghairil wahayi la ya tasarrafu. Cikin guraren da muka je, mun je marabitul ibli, ana ce ma gurin iya gurin gabaki ɗaya ummuddu, amma gurin inda annabi yake sa ajiye raƙuman zakka ana ce masa albaida. Abinda kake karanta na inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Anan abin ya faru. So yanzu ba kowa ba ne nake cewa Qur'ani da tare da ƙarfi na mu'ujiza da zaki yake da shi, amma da Allah ya tashi zai mana misali ko zai wa Laraba misali, bai ce musu afala yanzuruna ila al-asadi ba kaifa khuliqat, sai ya ce musu afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Me yasa dukkan dabbobin ba a ce a kalle su ba, sai aka ce a kalli raƙon? Bayan kallo da suka sa, to su yi masa kallo nazaru itibari, kallo na lura, ba haka ba ne kawai. To shi yasa raƙumi yana da sunaye a Qur'ani sun kai guda 12. Ba kowa kuma yake bincike bai gane me dalilin nesa Allah a nan gurin ya kira shi da naƙa, me nan gurin yasa ya kira shi da ibil, me nan gurin yasa ya kira wata sa'iba, wata bahira, wata sa'iba. Duka da akwai dalili, akwai dalili. To ba su iya kiyayewa ba sai a wannan zamanin wajen halittar ɗan adam. Da haka shi yasa za mu ga da Allah ya tashi maganan halittar ɗan adam, da ya gama faɗar matakan, yana gama kawai sai makansa kirari. Ya ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Da yake nan ko? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin biyu. Thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata fa khasawna al-idama mai thumma ansha'nahu khalqan akhar. Da ya gama kawai sai ce fa tabarakallahu. Wanda wallahi baka san yadda aka yi ba. Kowane abin halitta yana buƙatar a modernizing ɗin shi, amma banda ɗan adam. Kawai dai yau da gobe ce dan Allah ya nuna cewa shi Allah ɗin ne sai kaga. Amma an likitoci na faɗa maka irin wayarin ɗin da Allah ya akan ɗan adam, ka san babu wani mahaluki da ya isa ya wata na'ura ya ajiye ka rikice rakwacam na wayarin a jikin ɗan adam irin yadda Allah subhanahu wata'ala ajiye. Kuma nan muka je likitan ido, yanzu mota in bature ya ta full da dim ƙwaya biyu yake mata, amma akwai likitan idon da a nan garin ya faɗa min ya ce full da dim, dogon zango da ƙarami da Allah ya sa a idon ɗan adam sun fi miliyan 1. Shi yasa kafin ka samu wanda ya karanta ɗan adam gaba ɗaya ya san shi da wuya. Wani zai ta karatu har ya tsufa sai a ce maka ai likitan haƙuri ne. Duk karatun har ya furfura a ina ya ƙare. Wani zai ta karatu sai ya tsufa sai a ce maka ai a kunne ya ƙare, ai likitan kunne ne. Wa kunnen ma wani ɓangare, wani a ce maka na ƙoda ne, wani na zuciya ne, wani na hanci ne, wani na ƙashi ne, ba haka ba ne? Amma ce maka akwai likitan da ya zama professional ta ko'ina, ya karanta ɗan adam, ya ƙware saninsa 100% ta kowane ɓangare. Da Allah an taɓa yin wannan likitan? Shi yasa da ya gama kawai sai ya ce fata barakallahu ahsanul khaliqin. Albarka ya tabbata ga Allah wanda in zai yi halitta da kyau ike yin sa. To wajen halitta ɗan adam haka nan cikin cikin mamarsa, wa takwinil ardi, da yadda Allah madaukakin sarki ya halitta ƙasa, wa ulumul bihar, da ilimin teku, Yanzu ga bashi nan Allah ya ce musu marajal bahrain yaltaqiyan, sai ya ce bainahuma me la yabghiyan, wa huwa alladhi maraja al bahrain hadha adbun hadha minhu ujad. Tekuna ne guda biyu ga sanan ana kallon su a duniya suna tafiya. Wannan ruwan daɗi ne, wannan kuma ruwan wa gishiri. Sannan Allah ya bambanta launin. Sannan ba wanda ya sai ƙaryata Allah, tunda Allah ya ce ba sa haɗuwa. A gabanka in ka ɗibi wannan ka zuba a wannan, zaka ga wannan ya koma inda ya fito. Don kana so ka ce Allah ƙarya ne, to sai ka ce tunda Allah ya ce ba za su haɗu ba, kai kuma sai ka haɗa su an zauna lafiya. Bai yiwa. Shi yasa ga sanda Qur'ani yake sauka suna cewa Qur'anin ƙarya ne, amma kafin su yi magana Allah sai ce sai yaqulu sufaha'u. Ba su faɗa ba zai ce amma za su faɗa nan gaba. To inda sun isa, tunda an ce za su faɗa, to sai su ƙi faɗan, dan in ba su faɗa ba su ce Ƙur'anin ƙarya ne. Amma wanda ya ce sai sun faɗa ɗin, wallahi ba su isa ba sai sun yi magana. Shi yasa da ya ce nan gaba za su faɗa, kuma sai da suka faɗa ɗin. To wannan yana daga ciki. Wa ulumul haiwan, da kuma ilimin makana abin da ya shafi dabbobi, mun yi magana akan curuwa a baya. Wa shatta anwa'il ulumil ukhra, da wasu bangarori na ilimi daban-daban da muke kallon su. Sannan na biyu, in shiqaqul qamar, tsagewar wata. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce iqtarabatis sa'atu, alqiyama tayi kusa. Wan shaqqal qamar, saboda wata ya riga ya tsage. Akwai bambanci tsakanin qaruba ya qurubu, wadda mansari shine alqurb, kusanci, da kuma iktaraba yaktarib. Sun ce ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatul ma'ana, amma shi ma ba mafi yawanci ba, a'a shine galibi. Idan dai fi'ili sulasi kaga an mai ƙari, to akwai dalilin da yasa aka yi ƙari. Saboda haka akwai bambanci tsakanin ƙaruba da kuma iktaraba. Idan ka ce ƙaruba, abu yayi kusa, amma kusancin iktaraba ya fi zama dab da dab sama da ƙaruba. Shi yasa zamu ga Allah ya madaukakin sarki sai ce iqtaraba lin-nas hisabuhum hum fi ghaflatin waqtaraba al-wa'd al-haqq. To shi yasa da yake babu inda dan adam yafi kusa da Allah subhanahu wata'ala lokacin da yake munajati da shi kaman cikin sujjada, sai ya ce wa annabi kalla la tuti wasjud waqtari. Saboda fi'ilin waqtari ya fi kusa sama da mai qaraba qaruba, shi yasa sai aka ce waqtari. To alƙiyama da kaji Allah ya ce maka iqtarabatis sa'atu, alƙiyama ta yi kusa, wan shaqqal qamar. In baka gane kusancin ba shine sai ce maka azifatul azifa laysa laha min dunillahi, ga mai kusantowa nan tana kusantowa ba. Idan baka gane ba sai ce maka innahum yarawnahu wa narahu, mu kuma muna ganin Allah ya ce tana kusa. Idan baka gane ma Allah sai ya ce maka kai wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Shi yasa kawai sai ya kira ta sai ya ce mata kai gadan gobe. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat. A yau ba muna daren juma'a, Alhamis ta wuce, magariba ta faɗi, Alhamis ta wuce, yanzu mun shiga daren me? To yanzu yau da muke da daddare, dala cikin mu nan akwai mai shakkar cewa gobe juma'a ba za ta zo. Sannan idan gari ya waye, wa yake da tabbacewa duk abin da yake da shi na commitment gobe sai ya gama kafin rana ta faɗi? To yadda kake da tabbas gobe sai ta zo kuma tana da saurin zuwa yanzu a gurinka, to alkiyama a gurin Allah haka ta fi kusa. Shi yasa ya ce iqtarabat sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Sai ya ce wa in yaraw ayatan, in za su ga aya yi uridu, za su kawo da kawai, qulu sihirun mustamir, za su ce kai wannan sihiri ne mai ci gaba. To shine Anas wa an Anas bin Malik qala yake cewa radiyallahu anna ahla Makkah sa'alu Rasulullah an yuriyahum ayatan, sun tambayi annabi ya nuna musu aya ne. Fa arahum shiqaq al-qamar, sai annabi ya nuna musu tsagiyar wata. Da suka ga kuma watan ya tsage suka ce to a yanzu muka gane ashe lamarin na kafa ya girmama wajen rufa ido. Dan adam da kake gani, wallahi malam ba za ka iya wa mutane ba. Dan adam tun da kaga Allah madaukakin sarki ya ce wa kanal insanu aksara shay'in me, dan adam yana da tsabar dan tsagurin zunzurutun musu. To haka za ku yi ta tafkata da mutane. A cikin suratul hijri Bayan da ya faɗa abin da ya shafi Qur'ani, sai ya ce wa ma ahlakana min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum ma tasbiqu min ummatin ko ajalaha wa ma yasta'khiru. Wa qalu, idan annabi ya zo wucewa suka ce ya ayyuhal ladina zila alaihi dhikr, ya kai wanda aka saukar wada alqur'ani. Sai annabi ya rago a ce masa innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Shi yasa in kana karantarwa ka daina damuwa don wani ya faɗa ma maganar banza. Ɗabi'ar mutane ce sai an yi zaki, sai an faɗi maganganun banza. Suka ce wa annabi law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Inda gaske ne ka annabi, dan me ba ku zo da mala'iku ba ku dinga yawan wa'azi tare? Shi yasa ko jiya ina dawowa daga Kano ne ce mun to algafarta malam, tunda dai ka san annabi ya rayu da wawaye, haka kai ma za ka yi ta haƙuri. Wallahi ba za ka rayu ba wawaye ba. Nace eh gaskiya haka ne. Dole a rayu. A to gashi kana gani an ce law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Allah ya ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqqi. Mun kuma ba al'amari ba ne na wasa da za mu sauko da mala'iku haka kai ba gaira ba dalili. Duk ran da kaga mala'ika ya durƙu, to ka san ba magana bace ta wasa. Wa ma kanu idan mundarina, kuma ba za mu jira ba in ji Allah. Da yaka da ya kawo maganan inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, sai ce wala qad arsalna min qablika fi shi'il awwal. Ai mun aiko manzanni a cikin kungiyoyi da yawa kafin kai, amma wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ba wani annabi da ya taba zuwa sai da aka yi masa isgiri. Allah ya ce kadhalika nasluquhu fi qulubil mujrim. Dama haka muke shigar da isgilanci ga addini, ga masu addini, ga zukatan waɗanda suke mujrimai ne. Sai ce la yu'minuna bihi. Da haka ba za su taɓa imani da annabin da abin da annabin ya zo da shi daga gurin Allah ba. Sai ce wa qad khalas sunnatul awwalina. Sai ce walau fatahna alaihim baban minas sama'i, wallahi da za mu buɗe musu ƙofa daga sama yanzu. Ba sun ce dan mai ba ka kawo mala'iku ba su din. Allah ya ce ba wannan ba, yanzu da za mu buɗe sama haka su ga ƙofa ce yanzu ta buɗe, fa zallu fihi ya'riju, sannan su wuni suna kai komo, su je sama su dawo, su je su dawo. Daga ƙarshe za su ce laƙalu inna ma sukirat absaruna, za su ce ai kawai fa'ida aka yi mana ne. Shi yasa ka taro mutane ta nan su yi nan, ka taro ta nan a yi a yi nan. To ba kowa ke son gaskiya ba. Ɗabi'ar mutane na ma laqad ji'inakum bil haqqi walakinna aktsarakum lil haqqi. Mun zo muku da gaskiya, za su ce bal nahnu qaumun masuruna, mutane ne kawai sihiri aka yi mana, shi yasa kawai muke ganin muna hawa sama mu je mu dawo, mu hau sama mu je mu dawo, haka kawai za su faɗa. To shi yasa kaga Allah ya ce wa in yarau ayatan, ba wannan ayar ba, kowace aya ma in za su gani yuqridu, kawai da kai za su yi. Wa yaqulu, za su ce wa annabi sihirun mustamir, ai kawai sihiri ne kawai wanda ya ci gaba zaka in kai wannan ma nan gaba wani zaka ƙara zuwa da shi na da fa'ida. To in ana faɗawa annabi a ce masa sahir, a ce masa majnun, to kai waye mutane da ba za su faɗa ma magana ba? Kai haƙuri. Shi yasa Allah ya ce masa fasbir ala ma yaquluna wa hajirhum hajaran jamila. So a ko da zan shigo akwai wani dan ƙwaya min magana cewa akwai wayansu da suke magana a kaina, nace ku yi haƙuri kuma ku rabu da su. Akwai wayanda ba su ba, ko malaman su ba su isa in yi magana a kansu ba. Saboda haka duk wanda ke neman suna in ya tashi to sai ya ce to bari ya taba Asadu Sunna, Asadus Sunnah, Asadus Sunnah. Wasu sun mai da suna na sai ka ce wuri ne. Daga safe zuwa dare sai ya fi cikin carbi wallahi. Yana ganin ko raddi in bai ta maimaita kiran sunana ba, Asadus Sunnah, Asadus Sunnah, kamar raddin bai ba. To wannan shine na biyu. Na uku, nabqul ma'i min baini asabi'i, bubbugowar ruwa ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, yake cewa utiya Rasulullahi bi ina'in wa huwa bizawraha. An zuwa annabi da ƙwarya a wani guri wanda yake mawdu'un bil Madinati inda suqiha fi dhalika alwaqt, guri ne a Madina a wajen kasuwarta a wancan lokacin. To da aka zo wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan ƙwaryar a wannan gurin, fa wada yadahu, sai annabi ya dora hannunsa fil ina'i, a cikin wannan ƙwaryar. Fa ja'ala al-ma'u, wannan ja'ala ba da ma'ana ta sanyawa ba, akwai ja'ala da ma'anan ta farawa. Saboda haka nan fa ja'ala al-ma'u, sai ruwa ifara Yanbu min bayna asabihi, yana bubbugowa ta hannun wa. A baya in ba ku manta ba mun yi magana mun ce mu'ujizar annabi ta hanyar ruwa ya dinga bubbugowa ita ce ablagu akan mu'ujizar Annabi Musa. Dan bubbugar ruwa a dutse abu ne da yake sananne, amma ka yi haka in ya tsinka ruwa ya dinga fita abu ne da ba a saba ganin shi. An gane? Fatawadda alqawmu, sai mutane suka yi alwala. Qala Qatadatu, Qatada ya ce, qultu, sai nace li Anas, kam kuntum, ku nawa ne? Qala, sai ce 300 aw zuha 300, mu wajen 300 ne ko mun kai kusan mu 300. Ruwa ya bugo daga hannun annabi wanda mutane suka yi alwala. Na huɗu, isha'ul adadi, ifsha'ul adadi al-kathiri min as-sahaba, ƙosar da adadi da yawa daga cikin sahabbai min at-ta'amil qalil, daga abinci ɗan kaɗan. Wannan kissa ce doguwa a yaƙin Khandaq, wanda mun yi bayani a waccan hadisa cewa yaƙi ne da aka zo. Allah ya cewa ijja'ukum min fawqum ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum ijja'atkum junudun, sai aka kawo shi na kira dan a nuna maka wata irin rindina ce ta musamman da aka yi gangami, aka yi taron dangi. Fa arsalna alaihim rihan, muka turo da iska, wa junudan lam tanawha, da wata rundunar da ku ba kwa ganinta. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, wa kana Allahu bima ya'maluna basira. Qira'o'i guda biyu. So da ɗaya ɓangaren annabi da sahabbai na aikin yadda za su kare kansu. Rami ne a Madina fa, tsawon ramin da annabi ya karɓi shawarar Salmanul Farisi aka haƙa shi dan a kare Madina kada makiya su iya shiganta. Wallahi tsawon ramin haka ya kai kilomita 30. A wannan haƙar ramin ne sai da annabi da sahabbai suka yi awa 72 ba wanda ya ci abinci. Awa 72, kwana nawa kenan? Kwana uku. Kai kwana nawa ka taɓa yi baka ci abinci ba? Kwanan ga bala'in tsoro da firgici, ga tashin hankali ba. Yasa na faɗa ina ƙara maimaita, waɗannan mutanen da suke zagawa annabi ɗalibai har duniya ta tashi babu mu babu su. Ta wannan yanayin ne wani sahabi ya kalli yanayin da annabi yake ciki, yana da ‘yar akuyarsa da ɗan garin gurasarsa, aka yi nama, ya je san abu annabi ya faɗa mai dan ya ɗan taso ya taho a samu a ɗan ci. Shi kuma annabi yana ɗagwa ce, to jama'a a taho ga abinci ya samu. Ya ce ya Rasulullahi, ya zai haka saboda Allah? To shine aka zo wannan adadin aka sa, in an sa abinci aka ci aka ci aka tashi, sai abinci ya dawo yadda yake. In an sa abinci aka ci aka ci, sai abinci ya dawo yadda yake. To wannan wa hadhihi almu'jizatu, wannan mu'jiza ta'addada ta yi yawa, wa takarrara, ta maimaituma fi mawatin muta'addidatin, a gurare da yawa, ba ma guri ɗaya ma. Wani abu ya faru, abinci ɗan kaɗan da ake gani, sannan a yi shi adadi mai na mutane mai. Wannan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na biyar, wanda shine na ƙarshe, ma akhbara bihi min al-ghuyub, abin da annabi ya ba da labari na gaibu da shi. An fahimta yi ba zai gamu ko? To bari mu tsaya nan, tunda dai mun dawo ai shikenan ko? Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafi mana. Wa bihadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.